Wannan shine Nura Yarima, ɗaya daga cikin blogger ɗin, ɗan arewa ne shi ma. A kwanakin baya 'yan bindiga daɗi suka ɗauki ƙanwarsa, ma'ana suka yi garkuwa da ita. Da inda suka nemi kuɗin fansa mai yawa wanda aka yi ta kai kawo, da ƙyar suka yadda a miliyan 3. Kuma a ƙarshe sai suka buƙaci Nura Yarima shi zai kai kuɗin. Amma sai ce ba zai je ba, amma bari ku ji da bakinsa.
'Yan ta'adda sun ɗauki kanwana, sun kuma faɗa musu abin da za mu ba da, sun kuma ba da tabbacin cewar ni ne zan kai wannan kuɗi. Ba zan je ba. Idan Allah ya ƙaddara rayuwar ta zo ƙarshe, kullum nafsin za'iqatul maut.
Biyo bayan wannan abin da ya faru ne, kwatsam cikin tsakankanin lokutan nan su Nura Yarima sun haɗa kuɗin fa sun bayar kuma sun karɓa, amma duk da haka sai suka kashe yarinyar. Bari ku ji da bakinsa.
Bayan ɗaukan kanwana da 'yan ta'adda suka yi, sun yi requestin kuɗi, muka kai matsaya da su akan naira miliyan 3, sun ansa kuɗin sun kuma kashe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dama a bidiyon sa na baya ya ce ba zai je ba, amma abin tambaya a nan, shin da Nura Yarima ya je me zai faru? Ya salam, Allah Ubangiji ka kawo mana mafita, amin. Da wannan muke kira ga gwamnati, dan Allah dan Annabi, ba za mu gaji da kiran ku ba, domin ku ne wakilanmu. A duba lamarin arewa, a shiga lamarin arewa. Allah ya sa saƙo ya isa, amma abin nan ya yi yawa. Allah Ubangiji ka yafe mana laifuffukanmu, amin.